Malam, in ka duba yanzu gaskiya kamar yadda ka faɗa sabo da kuma hanya ce da kusan mafi yawa, don kusan ina ganin ba dan firi huɗu ban ba da kila wasu sun rage gaugawan neman limanci da ake yi da yawan buɗe-buɗen masallatai.
Eh. Eh.
Kusan zaka ga mafi yawa yanzu wasu saboda kamar ana ganin hanya ce da mutum zai isar da manufofinsa ko ya faɗi abin da ya ga dama, ko in ma ya samu dama zai ci mutuncin wani.
Eh. Eh.
To ana yi, ka gane, to kuma kaga wani lokaci ban sani ba ko su malamai suna mantawa da in suka tsayu a wannan wuri suna makwafin tamkar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yau wato idan har su suna isa da saƙonnin Allah da manzon Allah ne, ya kamata lokacin da malami yake yin abu sai ya auna ya ga haka annabi din ne yake, kuma aikin nan na Allah da annabi ne, ko a'a misali mutum kawai da yana yi ne haka ya ga dama zai yi da sauransu. Ka san ka faɗo ta magana a cewar yau da zaka ɗauko yaro ɗan shekara 20 ko 25 ya zo ya tarar da ranar Juma'a ba a irin wa'azin nan, sai ya ce lafiya?
Eh.
Ya zai ce lafiya saboda iya tashin su shi abin da ya gana yake na yi.
Haka ya ga ana yi. Eh.
To in yanzu ka ce wa mutum a'a abin nan fa ga wani hadisi cikin daga hadisan annabi shi bai yi ba kuma bai ce a yi kai tsaye ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
To idan kuma hani ya zo malam bari ake.
Eh.
Ba sa kuma malam yana gane ne ba.
Yawwa.
Yawa idan hani ya zo, shi hani in ya zo yana da option in ba tilasta aka samu ba, tambaya ce nake wa malam yanzu.
Cewa a bar kaza. Eh.
Ba sa kada ga tambaya ba.
To.
Idan hani ya zo, idan ba tilasci aka samu ba, to me matsayinsa?
Eh. Eh.
Tunda fa'atu min wa ma amartukum bi fa'atu minhu mastata'tum.
Eh, ma nahaitukum anhu fashtanibu.
Fashtanibu.
Eh.
To annabi yayi hani, istina ba za a samu nan na hani gaba ɗaya, ko za a yi saboda mene?
Eh. Na'am. To, kamar yadda na ce maka malamai sun tattauna, in na ce malamai ina nufin waɗanda suka isa. Domin a wannan zamanin daga cikin ciwon da ya kama mu, tsakani ga Allah ba abin da ya fi sauƙi ka shige shi irin malinta.
Eh?
Ba abin da ya fi sauƙin shiga irin malinta. Kawai mutum ya naɗa wa kansa rawani ya shiga malinta, saboda ƙasar addini bai da tsari.
La hawla wala quwwata.
Babu tsari addini. Waɗanda amana addini ke hannunsu sarakuna, a yi haƙuri tun da kan sarkin musulmi har abin da ya zo ƙasa na sarakuna sun saki damarsu.
Eh, eh, eh.
Su ne amanar addini ke hannunsu domin su addini ya kafa su. Kuma cikinsu ba wanda ya sai fito ce ba addini ya kafa shi ba, kuma ba addini ba ne gatansa. To amma sai suka saki damar, sai zamana kowa na iya fitowa ya ce shi malam ne. To wannan malintar ta haifar da matsala. Malintan kutse ko shiga babu kaidi, wannan ba ci gaba ba ne. Shiga malinta ko ta ina ba ci gaba ba ne. Dangane da magana ka, su malaman da suka isa su faɗa waɗanda malaman ne, dan yanzu ka ce an yi saɓani sai wani ya ɗauka ni ne na yi saɓani da kai. Da ni da kai saɓaninmu da shi da babu duk ɗai bai da wani amfani. Bai da wani amfani saɓanin ni da kai a wata matsala.
Eh, eh.
Mu ba mu isa mai saɓanin da za a ce yi tabar. Mu suwaye mu?
Gaskiya.
Waɗanda suke saɓa ma wani da tsoron Allah.
Mm.
Mutum ne ya saɓa ma waninsa, kamar yadda Imamu Shafi'i yakan ce wani mutum bai taɓa saɓa ma kan wata matsala face sai na yi fatan ina ma da gaskiya tana tare da shi saboda tsoron Allah.
Mm.
Amma yanzu so nake intisari, dole sai na kada abokin hamayyata, ba so nake in gane cewa kai ne kan daidai zaka taimake ni ne ka ɗauko ni daga kuskure ka dawo da ni daidai, ba haka nake so ba. In kada kai in nuna ma duniya cewa kai baka iya ba, ni ne na iya. Kaga wannan rashin ikhlasi ya shigo. To magabatan nan da Allah ya ba su ikhlasi da tsoron Allah, duk wanda kaga ya saba ma wani to bai saba mashi dan son zuciya ba, iya fahimtar sa haka ba daidai ba ne.
Inna lillahi. Mm.
Don haka da suka tashi tattaunawa wannan wani irin hani ne, wasu suka ce na hayu ne na karaha, kamar shi Ibn Taymiyyah ya ce abin kyama ne.
Mm.
Me yasa ya bashi haka? Ya ce domin maslaha na iya janyowa a tashi ai wa'azin. Shine aka yi ta kawo misalai irin mutanen da kan kwararo daga ƙauyuka su zo birni, ana gama juma'a su koma ƙauye. Su wa'azin wannan ranar ne suke ji, a iya amfani da wannan dama a isan musu da wannan saƙo. Kaga yanzu maslaha ce ta taso kenan nan masu yi a cikin birane inda akwai islamiyoyi na manya, na yara, na matan aure, kaga su wannan bai shafe su ba, saboda su suna jin wa'azi yau da gobe kuma sannan suna karatu.
Waɗanda suke ƙauye shine dalilan da ake kawowa. Masu cewa kuma na hayu ne na karaha. Waɗanda suka tafi akan nahayu ne na tahrim cewa suka yi alal itlaq ba a komi ran Juma'a, sai dai a zauna a jira liman ya fito da yi huɗuba. Kuma huɗuba ana yin ta ne da harshen Larabci kamar da bayani gabata. Huɗuba da Turanci ko da Hausa ko da Fulatanci, wannan shi ma wani ƙage ne wanda ya zo mana duka dai yanzu duk wanda ya tashi zai kare abun saboda mutane ba su ji. Wannan ba hujja ba ce. Malam Abubakar, yau inda za ka zo ofishi nan misali nan ba Ba ma'aikata ba ce nan?
Ma'aikata ce. Ma'aikata ce.
To yau inda za ka ce duk mutumin da ya zo da wani certificate da ke nuna yana jin Larabci za a masa promotion kuma za a ƙara albashi. Malam, sadda wani zai tafi Sudan ya koyi Larabci baka sani ba. Sadda wani zai ruga Sudan da gudu ko ya je shiga high Islam ko wanda ya koyi Larabci, kai baka sani ba, sai dai ya kawo ma certificate din. Don yana son promotion a duniya, don yana son albashi ya ƙaru a duniya kowace ma'aikata kuma. Shin Allah ne bai da abin da zai ba mu, ba za mu koyi yaren da ya saukar da Alkur'ani da shi ba? Ba mu da wata hujja rashin koyi Larabci, ba wata hujja sai son zuciya. In ko mutane za su ki koyi Larabci, mu kuma mu fassara musu da Hausa, to ana nan za a koma yi da Turanci, ana nan za a koma yi da Yarbanci, ana nan za a koma yi, haka za a ci gaba abun har ma shi yasa kaga yanzu huɗu ba bata faye tasiri ba irin da. Yadda huɗu ba ke tasiri jikin mutane a da, yanzu da an yi huɗu ba an tashi yadda ka san ba a mai komai ba. Mafi yawa huɗu ba saboda me? Kamar yadda wani mai littafi ke cewa yanzu ana samun alkhutaba, ka ji huɗu ba wato khaliyatun anil wa'azi wa tadhkir. Huɗu ba ce kawai ashbaha bi muhadaratin, ta fi kama da muhadara. Mai littafin Akhta'ul Musallin na Alwalid ibn Muhammad da ke Akhta'un fil Juma'a ya kawo ina ce hudubobin da ake yanzu sun yi hannun riga da huɗuba, saboda ba haka huɗuba take ba. Mafi yawa hudubobin Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka samu tunatarwa ne akan mutuwa, tunatarwa kan kaza. To tsakani ga Allah ban san meye dalilin mu ba, amma dai muna ɗaukar addini da wasa. Kowa ya shigo da abin da ya ga dama, sai dai mu ci Allah sauƙi.